Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu, kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azanci mutuwar Rabilu Musa ‘Yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Na wa'azantu da yawa, na wa'azantu, kai na ji nake yanzu kamar ya fashe. Na wa'azanci mutuwar Rabilu Musa ‘Yan Ibro, abin da ya faru da shi bayan mutu, lokacin da yake raye da bayan rasuwarsa ya tsorata ni. Duk abin da na yafi waɗanda za su baka kyautan mota su miƙa maka makulli, a ɗauke ka a media a posting wane ya ba wane mota. Abin da na yafi wanda zai baka buhun shinkafa guda ɗaya da naira 5,000 ko 10,000 ya ɗauke ka a kamara ana miƙa maka. Ba na magana ba ta Kannywood nake yi ba, mutanen cikin ta ne, ba mutanen arziki ba, ba wai sana'ar bace. Saboda idan ka so zaka nemi aljanna a cikin ta, in ka so zaka nemi wutan jahannama, in ka so zaka samu mutunci, in ka so zaka zubarwa da kanka mutunci. Dama ce Allah ya bamu wanda ya kamata mu yi amfani da shi. Ka fito ka ce min in riƙa rufa kai na asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka yi maka.
Maganar Adamu ya fito yana maganar wai da mai aka ce akan matan shi ko akan duk wannan abin da ya wuce ya wuce. Rayuwarka da matanka akwai abin da kai kanka duk abin da zaka faɗa ba za ka iya faɗa shi ba. Wanda rayuwa ce kuka tsakaninka da ita, wanda matan nan suna da 'ya'ya, kuma 'ya'yan nan 'ya'yanka ne ka gazgata. To duk abin da ka yi kamar ko dai ka musu ko kuma kama kanka ne.
Sarki wannan duniya mai kyau ba kwalliya, kai ne kake sani dariya, ka sai ta tunanina sai da kai baya kai ka sarƙafe mini a zuciyata baya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka sadar da zumunta wa wanda ya yanke ta, sannan ka kyautata ga wanda ya saba maka, kuma ka faɗi gaskiya ko da akan kanka ne.
Waɗannan mutane kuma su ne Ali Nuhu. Duk abin da ya faru tsakanina da shi, ni ne ƙarami, so ku ɗauka cewa laifina ne. So baya ba na son ji ana kiran sunan shi ko an kafa hoton shi a riƙa faɗan abubuwan da ba su dace ba. Na mai biyayya a baya, kuma har yanzu na yi masa biyayya, kuma zan ci gaba da yi masa bi izinin Allah ta'ala. Sai kuma Abdul Ahmad. Abdul Ahmad, duk hayaniyan da muka yi wannan yana iya faruwa a hanya, saboda tunda nake da shi ba mu taɓa samun matsala ba sai a wannan lokacin siyasa da ya jawo, kuma ya wuce. Abdul yana ɗaya daga cikin wanda ya iya tunawa da ni a lokacin da nake cikin wani yanayi a wannan lokacin. Dan Abdul har mota ya kawo min har gida, har gida ya kawo min mota. So kun ga babu abin da zan ce masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi. So kuma me na yi masa a baya ni ma na kyautatawa, ni ma ko so ɗaya ne dai ya yi min, kuma bana ɗaukan abin a matsayin kawai ba komai ba. Sai ya Murtala Buloko, shi ma bana so in ji ana zagin shi, saboda ya yi min abubuwa da dama na alkhairi. Har yanzu abubuwan da yake na zagi na da kuma me yake yi, har yanzu ban dora alkhairin da ya min akan sharrin da ya min ba. Dan Buloko, lokacin da nake cikin wannan yanayin, Buloko motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na ya amfani da shi. Motarsa ya sayar ya kawo min kuɗin na ya amfani. To dan Allah dan Annabi, daga yau kar wani ya ƙara kira na a cikin 'yan fim wani ya ce mun wai ka yi haƙuri, ba girman ka bane, kar ka yi magana. Kar wani ya ƙara. Kar nake kallon kowa, rayuwar kawai nake yi yadda kuke so a yi da ku, haka nake rayuwar. Fake relationship, fake soyayya, fake ƙauna, fake fake, duk gashi nan ina kallo. Don haka tsakanina da ku mutunci ne. Daga yau duk mutumin da zai taɓa ni, in dai ya haɗa da addini, wallahi sai na yi magana. To dan Allah dan Annabi, daga yau.
Nan gani nan barin ka saboda kana da jama'a da yawa. Saboda kai na zo zan doka wannan kalan kuwa. Kowa ya ganka sai yayi murna ko ya ga dan uwa. Jurewa gangarawa kura jure hawan hawa. Allah ya kan biya da buƙata tamkar ta.
Amma wannan abin da kuke yi, ku sani wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk wanda muka ji ko da yaushe ana ji, kar ku ce burgewa kuke. A'a, kuna burge waɗannan mutanen da ku kanku kun san in an ce Wani Allah